Bawan Allah nan da na sani, Malam Muhammad Awwal Adam Albani rahmatullahi alaihi, shine ban san wani mutum a 'yan uwana Ahlus sunna a Najeriya ba da ke iya ɗaukan dukiyar aljihunsa a matsayinsa na malami ya kashe wa addini irinsa ba. Ni ban san mutumin ba. Ban ce babu ba, amma ban sani ba. Me iya yiwa akwai wani, amma ni Allah bai nuna min wannan mutumin ba. Mutum ne da bawan Allah nan ya gina makaranta Albani Science Academy, ya kashe kuɗinsa akalla miliyan 120. An kai matakin da an kashe wannan kuɗin, Albani bayi da gidan kansa na miliyan 5 da zai shiga cikin rayu. A duk duniya bai mallaki gidan da zai shiga da iyalansa ba. Har ya gina wannan makarantar a gidan haya yake da matansa guda huɗu, suna kwana a gidan haya ne. Amma ya gina makarantar ya kai naira miliyan 120. Na taɓa masa nasiha, na ce, "Haba malam, dole ya zama muna da tsari, dole ka nemi dan wani a gina ko ɗakunan da za a saka iyalai, wannan ba buri ba ne, muhalli da za a kwana wannan ai abu ne na darura." Ya ce mun to za a yi gagara yi. Gidan da yake na wani mutum ne da bai fahimci suna bai bashi notice ya ce ya fita. Ya zo kusa da makarantar ya kama hayan gida, ya biya na shekara 2. Aka ja aka ce, "Albani zaka ba haya, to ba ruwanmu da kai." Ya da ya ce shi ya fasa, a bashi kuɗinsa. Ya dawo masa da kuɗinsa, ya ce shi ba zai ba da gidan ba. Gidan haya a unguwar ya rasa wanda zai bashi. Wannan ya sa tukunne ya ɗaga wata kadara da ya ware, sai wani fili, sai ya fara ginin gaggawa. Bai kammala gidan bai sa iyalansa a cikin, Allah ya ɗauki rayuwarsa. Mutum ne da ya kashe miliyan 120 zuwa sama da haka a makarantar nan, amma bai gina gidan da zai shiga shi ya kwana da iyalansa ba. Kuma zai zauna da kai, zauna da shi, zai maka magana 10 akan yaya za a kammala makarantar, bai taɓa tunanin yaya ina zai shiga da iyalansa ya kwana ba. Na uku na daga cikin alkhairan wannan bawan Allah da na sani, mutum ne mai bayan kashe kuɗi wa addini akwai plan da manufa wa addini. A ƴan uwa da dama ba wanda ke da tunanin yaya za a yi addini ya kankama, ba wanda ke tsarin yaya za a ilmantar da al'umma. Kawai abin da aka ɗauka a zo masallaci a taru a watsi. Wannan bawan Allah ya yi Albani Science Academy. A makarantar marayu da suke 'ya'yan jama'a, wasu ma bai san iyayensu ba, akwai kusan mutum 88 da ya ba su scholarship kyauta suke karatu. Marayu ne, ba dangin iya ba na uba. Shine cin su, shine shan su, shine wajen kwanan su, shine maganin su, shine kayan sallan su. Akalla akwai mutum 88. Dan uwa Malam Musa Sahabi ya ce mun, "Malam, waɗannan kaɗan ne. Makarantu na anguwanni a cikin garin Zaria," ya ce, "waɗanda na san malam na ban kuɗi na je na biya kuɗin makarantansu, akwai sama da maraya 200 a cikinsu." Yace ba ni tsammanin ya san iyayen marayu 50 a ciki. Kawai daga an zo an ce wane yaron, sai ce ku binci gidansa, ‘ya'yansa akwai hanyar karatu ko babu, in babu a kawo mana su makarantar da su, mu biya musu kuɗin makaranta. Yace mun ya san sama da marayu 200 da ke wasu makarantu banda wannan, a nan akwai 80 da yan kai. Wannan ya ce malam duka a kansa ne. Yace ya kira ni, ya ce nemo mana bashi Malam Musa. Ina nemo masa kuɗi ko 300,000 ne, ya ce to je ka biya kuɗin makarantun marayun nan duka. Bai karɓi kwabo ɗaya ba. Akwai ɗan uwa Suleiman Shanono, na san sau da dama yana cikin Kaduna, malam na neman bashin sa. Muna magana nace ya rasu, yana bi kana bin sa bashi? Yace akwai. Yace amma malam ka sa mamaki, duka bashin da malam ya karɓa bai taba karɓan bashi dan ya ci abinci da iyalansa ko dan sai ya sai mota ya shiga ba. Daga na kawo kuɗin miliyan 1 ko miliyan 2 sai ce to ba masu ginin makaranta, a je a ci gaba da gini fi sabilillahi, bana bukatan kuɗin. Nace yanzu ya ke cike? Ce na yafe masa malam, saboda malam bai ci naira ɗaya ba a duk kuɗin da na bashi, makaranta ya kace da masallaci da addini, amma bai taɓa karɓan kwabo ɗaya cikin aljihunsa ba. Mutane nawa ke da wannan tsari? Ya rasu yana ƙoƙarin gina makaranta Saudat Science Academy, sunan mahaifiyarsa. Ana ginin ba a kammala ba. Ya samu wani katon fili a Zaria, ana fensin ɗinsa, yana ƙoƙarin gina jami'a ta musulunci, sunanta Sheikh Abubakar Mahmud Gumi University of Islamic Law. Akwai wani fili da ya samu, shi ma an kange shi, za a yi jami'a, sunansa Albani University of Science and Technology. Duk waɗannan an gama zana, saura a fara ginin su ne. A dukkan waɗannan wasiyar da ya bari shine bai son ɗansa ko matarsa ɗaya ta ci gado. Duk wanda ya tamka ya ce yana da gado, Allah ya bai yafe musu ba. Yayi wannan fi sabilillahi wa addinin musulunci ne. A duk waɗannan hidimar da yayi, ko kuɗi ya karɓa bai gida gida, bai cin abinci, bai sayan riga.
Sai ya ce to a je a ci gaba da fensin fili kaza, a ci gaba da gina makaranta kaza, a haka al'amarin ya kare. Na huɗu daga cikin muhimman ababe da na sani akan wannan bawan Allah rahmatullahi alaihi shine cewa mutum ne da Allah ya masa baiwa da juriya wajen sayan takaddun addini, kuma ba dan ya azo da su ba sai dan ya karanta. Idan za mu masa adalci, ‘yan uwa da dama ɗaliban ilimi sun fara jin sunan takaddun sunna ne a bakin Albanin Zariya, shine gaskiyar magana. Ba kuma in nace almajirai na nufin ku ba, hatta masu tafsiri da karantar da ku da dama akwai wanda takaddu da dama na sunna a bakin sa aka fara jin su, kasusuwansa suka fara yawo na sifatu salatin nabi. Mafiya yawa a bakinsa a arewacin ƙasar nan aka fara koyan siffar sallar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, musamman tsakanin talaka a bakinsa aka fara ji. Karantar da ahkamul jana'iz, yaya ake wankan gawa a nade ta. Idan za mu yi wa kanmu adalci, ya rigaye mu wajen wannan aikin alkhairi gaba ɗaya. Dan uwa Albani ya tara takaddu da a lokacin ni na san bai da naira 500,000 tasa, amma iya da littafi da zai karanta ya karantar da al'umma kai na naira miliyan 7. Amma bayan in kace masa me mafi girman kadara Kaduna, sai ce takaddun addini. Ya tara takaddun iyaka, amma bai da wani abu bayan takaddun. Kuma a wannan lokacin kafin ya fara gine-gine, duk wanda ya ce maka yana bin mala Awal bashi, to ya ci bashi ya sai takaddu ne. Sun yi tafiya wani aikin hajji da dan uwa Dr. Salisu Shehu, ya ce malam tun muna Madina ba mu isa Makka ba, katon katon ɗin takaddu, katon manya-manya, ya ce ina gani dan uwa malam Albani ya sayi katon ya kai 15 na littafi. Ya ce ya aka yi a nemi tifa a ɗauka a kawo su Makka, wai kuma tun ba aikin hajji bai sai wannan takardun. Ya zo ya ajiye su a ƙasa gabanin ya sa wasu alif ya haura sama a Madina ya ajiye. To gidan yan Najeriya ne, mutanen mu da san banza suka ɗauka sabil ne sadaka. Gabanin ya kai katon biyu da duk an kwashe takardun an watse shi. Mun zauna da shi a bakin Daru Tauhid wani lokaci, dan uwa wan baina nan. Yace in bai da kuɗi da yawa, bai samu ya sai takardu da wannan karan ba. Nace haka ko? Ce wallahi bai samu takardu da yawa ba, kuɗin da ya saya duka dala 15,000 ne yanzu ya sai takardu. Naira dala 15,000 ya kai wajen miliyan 2.5. Amma ya ce bai da kuɗi gaskiya, ya kuntata, ya shiga wajen takardun, ya ce har kwalla yake ya ga takardu da yake buƙata ba kuɗi. Ya kashe 2.5 miliyan a sai littafin addini, amma ko wai bai zo da kuɗi ba. Na biyar, yana da alkhairi da juriya na ƙoƙarin faɗan karantar da addini a kowane hali. Yana da kuɗi bai da kuɗi, iya da lafiya bai da lafiya, to bai da sake wajen karantar da addini. Matukar ya samu dama to zai zauna ya karantar. Allah masa baiwa da lafiya da yakan iya zama yayi darasi yayi awa 5 bai sharuwa bai yana darasin. In ya tashi a wurin kai tsaye tuka mota ya tafiyan kilomita 600 bai gengedi ba. Ba kowa yake da wannan lafiya ba. Waɗannan alkhairai mun faɗe su ne dogaro da wancan hadisi, muna masu kaskantar da kai da roƙon Allah subhanahu wata'ala ya gafarta masa, ya sa wannan shaidar da muka masa Allah subhanahu wata'ala ya karɓe ta. Dan adam mai iya da kurakurai irin nasa, duk dan adam tare yake bai cika goma ba. Ya Allah, kurakuran da ya da laifuffuka da maka, Allah ka yafe masa, Allah ka yi jinkansa, Allah ka yafe masa, ka sa abin da ya tara a wurin ka yafe abin da ya bari tare da mu. Ya bar duniya, ya rasu da iyalinsa da ya bar mata guda uku da ‘ya'ya akalla guda 22. Wannan kuma ƙalubale ne ga al'umma, ya za a taimaki iyalansa? Shi dai ga abin da ya wasu marayun, to yanzu ya bar wasu marayu, ya za su zama? Ba taimakon maraya iya da wahala. Manzon Allah ya babu wanda zai iya wannan sai mutum mai haƙuri da imani. Na Aisha radiyallahu anha, manzon Allah ya rasu wani lokaci, sai Abdurrahman bin Abi ya kawo musu abinci gida da kayan jin daɗi. Sai ta yi kwalla, ya ce me ya faru? Ta ce manzon Allah ya ce babu wanda zai damu da al'amarin mu bayan shi sai mutum mai haƙuri. Idan iyalan manzon Allah ana tunanin taimakon su sai mai juriya zai yi, to ya ga wanda bai kai manzon Allah sallallahu daraja ba? Manzon Allah ya'ya nawa ya bari? Duka ƴaƴansa ba su ta shida ya tafi ya bari ba ko abin da ya kama da wannan. Amma duk da haka abin da yake faɗa akan su kenan, balle wanda ya bari ƴaƴa 22 a zamanin da imani yayi karanci. Shi yayi ya koma zuwa ga Allah. Ina mai ta'aziyya gare ku gaba ɗaya da cewa inna lillahi ma a'ta wa lahu ma abqa wa kullu shay'in indahu bi ajalin musamma falnasbir wal nahtasib. A'azama Allahu ajrakum wa ahsana azaakum wa ghafara limayyitikum. Allah ya gafarta masa ya ji kansa. A dan uwa a nan Malam Abu Sale, Malam Ahmad, shugaban kwamitin marayu na nan masallaci, shi ma a satuttukan baya Allah ɗauki rayuwar iyalinsa. Yana tare da mu a nan baya, muna roƙon Allah ya gafarta mata, Allah ya jikanta.
Allah ya sa abin da ta tara a sanya shi abin da ta bari tare da mu a nan wurin. Da dama suna da 'yan uwa da suka rasu, da Allah in ban kira sunan wani kai tsaye ba a mini afuwa. A dukkaninsu Allah ya sani, duk wanda ke da mamaci a nan wurin, mahaifi ko mahaifiya, amini ko wa ko kani ko iyali ko mai gida, da wanda ke ji na a kafofin watsa labarai, muna roƙon duk Allah ya gafarta musu, ya ji kansu, ya sa abin da suka tara a can yafi abin da suka bari a nan. Kurakure da suka yi, Allah subhanahu wata'ala ya yafe.
Haka addinin Musulunci ba shi ya kawo bauta a duniya ba. Addinin Musulunci ya zo ya samu duniya akwai bauta, ana azabtar da bayi, ana wulaƙanta su. Matakin farko sai Musulunci ya ce a kyautata musu, a mutunta su. Ba a samu wannan a cikin duniyar kafin zuwan addinin Musulunci ba. A duniyar da Musulunci ya zo ya samu ana wulaƙanta bayi, ana kaskantar da su, ba a ma ɗauke su a matsayin mutane ba. Kawai an ɗauke su commodities ne, kayan aiki ne. Ka je ka binciki malaman tarihi dangane da tarihin kafuwar ƙasar America. Me yasa ƙasar America a jikin tutarta akwai ja? Me yasa akwai shuɗi? Menene fassara wannan shuɗi? Sun fassara wannan shuɗi da cewa yana wakiltar ruwan Atlanta ne, kogin Atlanta, wato Atlantic Ocean. Jaɗin fa yana wakiltar jinin bayi ne da ake ɗiban bayi guda 10,000 a ratsa da su wannan kogi na Atlanta, amma 1,000 ne wani lokacin ko 700 ko 300 za su kai da rai. Sauran duk wanda aka gabe da lafiya zai zama matsala, sai a jefa shi cikin tekun. Duk wanda ya mutu sai a watsa. An tafi da bayi 10,000 daga Afirka, an ratsa kogin Atlanta da su 10,000, amma guda 700 za su kai. Waɗannan 700 in aka je sai an tabbatar da sun yi aikin da za su fitar da kuɗin waɗancan da suka mutu. To shine lokacin da aka zo za a kafa ƙasar, sai aka ce to a jikin tutar ƙasar a fitar da blue, sannan sai a ratsa ja a jiki. Wai yana nuna jinin baƙaƙen fata wanda ya zuba a cikin tekun Atlanta. Blue ɗin yana wakiltar ruwa ne, jan kuma yana wakiltar jininsu. Ku duba irin wannan Musulunci da ya zo ya 'yanta bayi, ya fitar da su daga ƙangin bauta. Sannan a Musulunci ba a zuwa a kama ɗa haka siddan a mai da shi bayi. Turawa da suka shigo wannan yanki namu na Afirka da makamantansu, sai suka yi ta ainihin sanya sarakuna na gargajiya suna ɗiban musu mutanen da suke 'ya'ya ne, ana tursasa su, ana saka su a cikin ƙangin bauta. Nan kurkusa, idan ɗan firamare ne ma kai, ka je ka karanta The Nigerian History of the Jaja of Opobo. The Nigerian History of the Jaja of Opobo, za ka ga ɗa ne aka tirsasa shi aka mai da shi bawa, amma saboda wata jarumta da ya kuma daga ƙarshe ya zo ya kwaci 'yancin kanshi, har ya zo ya zama, alhamdulillah, ya zama ɗaya daga cikin sarakuna. Yau garin yana ƙasar Rivers. Alhamdulillah, na daga cikin wasu da suka musulunta a hannunmu a wata shekara a ƙasar Rivers, har da jikokin Jaja of Opobo, 'yan wannan gari ɗin. Abin da nake so in ce a nan shine, waɗannan da yau suke cewa 'yancin ɗan adam, ba su 'yanta ɗan adam ba, sun wulaƙanta ɗan adam ne. Waɗannan da ke cewa Musulunci ya danne wa ɗan adam 'yanci, ya danne 'yancin mata, Musulunci sai da ya zo ne sannan mata suka numfasa. Ba a yadda mace ma was a human being ba sai da Musulunci ya zo. Bayi ba a yadda they were human ba sai da Musulunci ya zo. Musulunci shine ya kawo 'yanta bayi, ba Wilberforce ba. Don haka ku je ku samu Abubakar Zaria ya sake review waƙa shi cewa da Wilberforce zai dawo yau kaza kaza. Ba Wilberforce ne ya kawo 'yanta bayi ba, na'am, amma a cikin duniyar Turawa a nan kurkusa da bata wuce shekara 100 da wani abu ba, an samu wani Bature Wilberforce ya tashi ya yi ƙwazo wajen a hana bauta. Amma Musulunci shine addinin da ya samu ana azabtar da bayi, yana ta 'yantarwa, yana ta kwaɗaitarwa a 'yantar da su, yana cewa a mutunta su, a karantar da su, a ciyar da su abin da suke ci. 1400 years ago, 1200 years kafin a samu wani mutum mai suna Wilberforce.
Jama'a, mun gane? Saboda haka musulmi, ku je ku karanta tarihin musulunci, sannan ku karanta tarihin duk wata al'umma, za ku iya gane values, darajojin da kuke da su akan kowa. Amma an samu dokin mai baki shi ya fi gudu. They use media to promote themselves. Ko kun fahimta? Suna amfani da rubuce-rubuce da kafafen yatsa labarai da sauransu su nuna su ne suka fara kaza, su suka fara kaza, su ne suka fara kaza. Allah Maɗaukakin sarki ya taimaka. Don haka ba musulunci ya kawo bauta ba, amma musulunci shi ya 'yanta bayi. Ko kun